Saka shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد. Ci gaba daga inda muka tsaya kafin muka tafi hutun rabin lokaci. Mun ɗauko tambayar wato Anas daga nan Sudan da yake bayani akan limamin da baya bambance tsakanin zalun da dalun. Me hukuncin sallah a bayansa? La shakka, kamar yadda na faɗa, abin da ya kamata shine limami ya zama mutum ne makaranci da yake fitar da harufa yadda ya kamata, wadda waɗannan harufa suna tafiya ne tare da ma'ana. To ana abin da malamai suke cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Jamil, Mama Awwal daga Saudiya.
To Mama Awal, kuna lafiya?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Alhamdulillah. Menene tambayar ki, Maman Awal?
Ya aiki. Tambaya ta ita ce kaman a nan ne ana kawo mata haka daga Najeriya.
Na'am. Na'am.
To kuma idan aka kawo su sai a ƙara musu kuɗi.
To.
To ne nake so in je, wannan kuɗin da ake ƙara musu haramun ne? Kama a ce ana kawowa kamar 1,200,000, to sai su ce ko da 300,000 haka. To kuma sai a ce a ba su 2 miliyan in ta shigo, ko kuma 1,500,000 haka dai ya ne ƙarawa.
Wannan ƙarin in sun biya shi kenan, ko kuma za a ci gaba da wato karɓan kaman haraji in aka samun masa abin da za su yi?
Lala, ba a ƙara musu, wasu ba sa ƙara masu tsoron Allah idan sun karɓa shi kenan, wasu kuma in sun biya za a ringa cewa ba ku biya ba, lista ku ƙara dai kamar haka.
Ok, to za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
To kuma me yake da suna, kuma ita matar idan aka shigo da ita tana dole mijinta ya yarda cewar aka shigo da ita cikin Sa'udiyar babu haramci a ciki, ko dole dai sai da mijinta in ya yarda dai kamar haka, ko kuma in ta zo kuma akwai lokacin dole sai ka ce ga shekarun da zaki yi ki tafi, don wasu sun shigo suna daɗewa ne har shekaru ya yi yawa.
Na'am. Tayyib. To za ki ji bayani insha Allah.
Shi ne nake son sha.
Sai me kuma?
Ita ce tambayar Malam, Allah saka da alheri.
To Allah ya za ki ji bayani insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Allah shiga wata malam.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Na'am. Wane ne akan layi?
Malam Ibrahim ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, me ya tambayar ka?
Tambaya shine game da zakka.
Na'am.
Sai zanto cewar kai kana da kuɗin da suka kai nisabi.
Na'am.
To amma sai wani kuma kaga kai ma zaka fitar da zakkan nan, to sai kuma wani yana ganin ya fi ka sai ya ɗauki zakka ya baka. Zaka iya karɓa?
Tayyib. Sai me kuma?
Na farko. Sai na biyu, sai kuma game da sallah, addu'ar buɗe sallah.
Na'am.
Daga addu'ar buɗe sallan nan karatu zaka ci gaba da shi koko sai kayi kama basmala, koko ya zaka yi daga in kai addu'a buɗe sallah?
Na'am.
Ina son bayani akan haka.
Tayyib. Sai me kuma?
To shikenan dai malam, a yanzu sai dai in na sake abin nan.
To insha Allah za ka ji bayanin Malam Ibrahim.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To ina ji dai an samu matsala a wannan layin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tayyib.
Assalamu wa rahmatullah.
Wane ne akan layi?
Hafizu ne daga Sudan, ranka daɗe.
Habibu?
Hafizu.
Harun, kuna lafiya?
Hafiz, Hafiz.
To me tambayar ka?
A ka gane ko malam?
Ai ban Harun ne ko Hazun ne ko wane ne kace?
A'a, Hafiz, Hafiz ne.
Hashim.
Hafiz, Hafiz Muhammad Adam.
Hafiz, afwan Hafiz.
Ma fi mushkila.
Tayyib, menene tambayar ka Malam Hafiz?
Ranka ya daɗe, ma fi mushkila malam.
To, me tambayar ka?
Allah ya bi wa kattar khaira da Sheikh.
Allah ya barik fika.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah.
Madalla, me tambayar?
An da tambaya ta, na yi arwalla aske gemu, arwallata.
Kayi alwala.
Kuma na aske gemu na ɗebe aka yi fa.
Eh, bayan alwala ka aske gemu.
Eh, bayan na yi arwallan.
Ne.
To shi ne nake so in ji labari, tana da matsala.
Me yasa ka aske gemu? Gemu sunna ne ai, me yasa ka aske shi?
Ba wai na cire gaba ɗaya ba.
To, shikenan.
Eh, ba sai gaba ɗaya ba, na bar kingi.
Bayan kayi alwala kai aske, sai me kuma?
Sai kuma mutum ne yana da aure.
Na'am.
To sai ya zama wani abu misali.
Na'am.
Ya zama dutse ko ya zama wata roba ko kuma dai ya zama wata dabba.
Shi ɗin?
Mutumin ba a ranka daɗe.
Kai, wannan tambayar tana da waƙi kuwa?
Za ka ji matar tashi wanka, wani irin wanka za ta yi?
Ban gane ba.
Ranka daɗe, mutum ne yana da aure, ai kun san wani mutu ana mutuwa.
Wankan mutuwa?
Eh.
Wankan gawa ko wankan mutuwa?
Wankan mutuwa ba na gawa ba, ai akwai mace wadda za ta yi iddatul wafa.
Aha, in ta yi idda akwai wani wanka da za ta yi?
Ai iddan nake nufi.
To, idda in mutum ya mutu.
Eh, in mutum ya mutu wannan iddan.
Aha, menene tambayar a ciki?
Har mutum wani wani za ta yi wannan iddan.
Za ta yi a ina? Ban fahimci tambayar ba, afuwan Malam Hafiz.
To ko in bari wani ji saboda neto yana wasa, neto yana wasa.
Gaskiya ban fahimci mutum mijin ya mutu ne?
Ba mutuwa ya bai, amma ya zama wani abu.
To fa. Wannan abun shikenan. To wannan tambayar dai ina jin za mu dai ji ƙarin bayani a kanta, za mu amsa dai wannan da ka yi yanzu na aske gemun kaɗin tukunna.
To wani biyu zan sake kira.
To madalla Malam Hafiz. To kafin da ya samu wani akan layi, bari mu dawo akan waɗannan tambayoyi da muke bayani akan su, cewa wato mutumin da yake canza waɗannan harufa matuƙar Fatiha, wato malamai sukan yi bayani akan cewa in fatiyarsa tana da kyau baya canza ma'anar Fatiha, to sallah ba ta lalace ba. Sai dai laifi ne wato a ƙyale limamin da wato baya fitar da harufa yadda ya kamata, musamman idan harufan nan suna da tasiri wajen canza ma'ana. Mutumin da yake da wannan illa ya kamata a canza shi a kawo wadda wato baya irin wannan. Tare da cewa wani lokaci akwai ƙira'o'i da suke bambanta, wani kai yadda ka saba, misali sirat, akwai wanda zai zo da sadun, akwai wanda zai zo da sinun, akwai wanda zai zo da zayun, duk kuma ma'anan ɗaya ne. Saboda haka wani lokaci akwai wato a ɓangaren abin da ya shafi ilimin wato ƙira'at, wato yanayin fuskokin da ake karanta Alƙur'ani, wani lokaci zaka ji harufan sun bambanta amma ma'ana ɗaya suke bayarwa. To amma idan canza harafin yakan kai kaman zalun da dalun, la shakka sukan canza ma'ana. Hakan nan wasali ma kawai yakan iya ɓata ma'ana, kaman Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Sinin ɗin dole a masa kisira, in aka masa fataha an canza shi sunatun ko damma. Hakan nan musawwir, musawwar. Saboda haka matuƙar cewa wato a wannan canjin yakan yi tasiri wajen ma'ana, to bai kamata a ƙyale limamin da yake irin wannan canji ɗin ba. Amma in ya kasance a Fatiha babu matsala, to wannan baya kai ga ɓata sallah, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma tambayarsa ta biyu ta cewa mutum ne ya zo ya tarar da masbuki, wato wanda ya riski sallah tare da liman amma an tsere masa da waɗansu raka'o'i, ko kuma ya kasance raka'a ɗaya ta rage masa, wato ya riski raka'a ɗaya in a sallah asubahi ne, ko ya riski raka'a guda huɗu, guda uku in a sallan azahar ne ko la'asar, Saura masa raka'a ɗaya. Wato abin tambaya anan shine mutum ya bi masbuki ya zama shine limaminsa, wannan ya halatta, saboda lokacin da ya zama na cewa ya rabu da liman yana zaman gashin kansa ne, baya tare da kowa. Saboda haka ya halatta a bi shi sallah, wanda na sha kawo dalilai da suke tabbatar da wannan. Sahabai sun yarda da cewa ana iya bin masbuki, masbuki yakan iya zama wa liman. Dalili kuma hadisan da suka tabbata, daga ciki akwai hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je sulhu a Quba, ya ce wa Bilal, idan ban dawo ba ka yi Umar ka ce wa Abubakar ya yi wa mutane sallah. Haka ya faru, annabin Allah bai dawo ba lokacin sallah yayi, Abubakar ya shiga sallah. An shiga ana sallah, sai annabin Allah gashi ya dawo. Sahabai suna ganinsa suka dinga tafi, suna tafi. Annabin Allah sai ya zo ya yi ta shiga, ya shiga sai da ya kai sahun farko saboda gudun abin da zai faru. Abubakar a lokacin asali ɗabi'arsa baya waiwaye in yana sallah. Da ya ji tafi ya yi yawa sai ya juya, sai ya ga annabin Allah a bayansa. Annabin Allah ya masa ishara ya ci gaba da sallah. Ya ɗaga hannayensa ya gode wa Allah, sai ya ja baya, annabin Allah ya shiga. Kun ga nan annabin Allah masbuki ne, an fara sallan babu shi. Hakan nan hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, asalinsa hadisin Mughira ibn Shu'ba, wanda wannan ɓangare na riwayan ya zo a Sahihu Muslim, lokacin da annabin Allah a yakin Tabuka ya yi jinkiri tare da Mughira ibn Shu'ba, ya je biyan buƙata, lokacin sallah yayi, sahabai suka jagorantar da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yana jan su sallah, ya yi raka'a ɗaya, sai ga annabin Allah ya taho da shi da Mughira ibn Shu'ba. Sahabai suka ganshi suka yi ta tafi. Ya zo a wata riwaya cewa Mughira sai ya je zai ja Abdurrahman bin Auf ya janye shi saboda annabin Allah ya shiga ya ci gaba da masu sallah, wanda anan annabin Allah masbuki ne. Annabin Allah ya masa ishara cewa ya ci gaba da sallah. Masbuki anan sahabai suna da imanin cewa zai iya jan sallah. Hakan nan wato kissar rashin lafiyan annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, ran da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wafati, a wannan safiyan Abubakar yana masu sallah, suka ga annabin Allah ya yaye labulen gidansa, suka ga fuskansa ya yi hasken da sun daɗe ba su ga irinsa ba, har ana suke cewa muka yi kusa mu fitinu saboda ganin annabin Allah ya samu lafiya. Abubakar yana ganinsa sai ya ja baya, annabin Allah zai fito ya musu sallah. Saboda haka asalin cewa masbuki ya yi limanci, wannan duk sahabai sun yadda da shi, kuma suna tafi akan cewa idan mutum masbuki ne zai iya yin wato limanci. Wanda ya zo a riwan Ibn Majah na kissan a cewa lokacin da Abubakar ya ja baya annabin Allah ya shiga, annabin Allah ya tashi daga inda Abubakar ya tsaya da karatu ya ci gaba. Saboda haka anan babu laifi mutum ya zo in ya riski masbuki wadda ya riga ya samu wani ɓangare na sallansa tare da limami, amma akwai abin da ya tsere masa ya tashi yana cikowa, mutum ya bi shi a matsayin shine limaminsa, wannan babu laifi a ciki saboda ya riga ya rabu da wancan limamin gaba ɗaya. Sai kuma baiwar Allah da ta yi tambaya daga Saudiya na abin da ya shafi safaran mata zuwa wato kasan Saudiya. La shakka wannan abu na farko tukunna, abin da addinin musulunci ya shimfiɗa cewa wato mace bai halatta ta yi tafiyan da ya kai tsawon kwana ɗaya. Hadisai ne tabbatacce a Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Abi Sa'id, akwai hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Da ya zo a riwayar Imamu Muslim hadisin Jabir, bai halatta ga macen da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ta yi tafiyan da ya kai tsawon kwana guda, wanda ana nufi a wancan lokaci yadda ake kwatantawa shine a samu raƙumi a ɗora masa kaya, tsawon tafiyan da zai ci na yini guda da darensa shine wanda ake auna wannan wato tafiya ɗin. Bai halatta ta yi tafiya ba tare da muharrami ba.
Saboda haka wanda wannan yakan haifar da ɓarna, la shakka ɗaukan mace a ce an tafi ta ita ko ta je ta yi aiki ko wani abu, la shakka wannan fasadun ne kabir, ɓarna ne. Saboda abin da aka sani yadda addinin musulunci ya bai wa mace ƙima da yadda ya bata mutunci, ya bata kulawa da tallafi tun haihuwarta har ta zo ta bar duniya, mace ya kamata a kula da ita. Saboda haka la shakka wadda suke wannan aiki su ji tsoron Allah, wadda yake tura ƴarsa ko matarsa ta je ta yi wannan ya ji tsoron Allah, masu wannan kamfani irin wannan su ji tsoron Allah. Dole su sharɗanta cewa misali sai da muharrami. Muharrami kuma in nassin hadisin sun zo a riwan Imamu Muslim cewa sai tare da mijinta, in tana da aure mijinta shine wato muharraminta da ya kamata in za ta tafi wani wuri su tafi tare. Sai dai akwai wani lalura ko wani uzurin da zai sa ba zai iya ba, a samu ko ɗanta wanda ya girma ko kuma a ƙaninta ko wanta ko ubanta, waɗannan su ne muharraminta, ba ɗan uwan mijinta ko ƙanin mijinta ba. Saboda haka a wannan ɓangare wannan akwai laifi a ciki. Sai kuma idan aka ce wannan harka ɗin na mutum ya yi wa mutum hanya na ya samu aiki ko a ɓangaren kamfani, akan cewa ya yi ƙulla da kamfani cewa ya zama shine kamar dillali. Wannan la shakka malamai sun yi bayani akan wannan harka na dillanci, sun ce babu laifi matuƙar wato akwai yadda cewa ko ya zama na ɓangaren kamfanin da zai kawo masu mutanen, ko kuma a'a shi wadda zai taho da shi ɗin ya kawo shi, shi ɗin yana da zai zo ya samu aikin da zai yi, ba kamfanin ne zai biya ba, shi wannan da zai taho shi zai biya shi. Malamai sukan yi fatawa cewa babu laifi a wannan, matuƙar ba za ka ci gaba da wato shi yana aiki kuma kana karɓan wani kuɗi ba, a'a tun da farko cewa zan kawo ka, wato zai zama shine kamar dillalin da zai hanya ya kawo shi, sai ya ce to zan kawo ka akan kuɗi kaza. Tun daga farko da ya biya wannan kuɗin ko kuma yadda suka yarjejeniya zai biya shi wannan kuɗin. Da wannan ba za a iya yanke cewa ga wani kuɗin da ya kamata kar ya wuce haka ba, sai dai mutum ya ji tsoron Allah. Akwai hadisi mai hatsari da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Mustawrid, Allah ya ƙara masa yadda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ci abinci ta hanya wato da wani musulmi, wato ya yi amfani da wani musulmi don ya ci abinci, to Allah sai ya ciyar da shi kwatankwacin wannan abin na wutan jahannam. Haka wanda ya amfani da musulmi ya tufatar da kansa, sai Allah ya masa tufa na wuta kwatankwacin wannan. Saboda haka a nan gurin na ɗaya mutum ya zama cewa tausasawa ya yi, amma saboda kuɗaɗen da shi ma zai kashe na wannan zirga-zirgan da zai yi, dole lallai a samu ya biya wani abu. Saboda ka wannan babu laifi idan tun da farko ya yi cewa zai biya wannan, ko kuma kamfanin da zai kawo masa mutumin ya zama na cewa wato su za su bashi wannan kuɗin. Za su bashi wannan kuɗin cewa to ka kawo mana mu za mu biya ka. Wannan babu laifi a ciki na wannan. Sai dai abin da ya shafi mata, wannan haɗarin dole ya zama na akwai muharrami, in ba haka ba wannan aikin haramun ne. Wanda ya taimaka to shi ma yana da nashi kaso na laifi. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya wajen saɓa wa Allah. Saboda wannan a ɗauki mace ta je ta zauna na tsawon lokaci, wannan ba daidai ba ne. In ta wuce ma shekaru bai kamata a ce wato an ɗauke ta ta je ta yi wani abu ba, wanda in ta wuce shekarun sha'awa wannan dama ta tsufa kenan. Wanda mace umuman aka faɗa, sawa'un ta girma bata girma ba, wannan shine abin da ka'idan shari'a wato ta shimfiɗa a kai, sai a kiyaye a ji tsoron Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa yana da kuɗin da ya mallaki nisabi, amma akwai wanda yake ganin ya fi shi hali, sai ya cire zakka ya bashi, shin ya halatta ya karɓa? Haramun ne. Hadisi ya tabbata a fili yake hadisin cewa Zakka bai halatta ga mawadaci. Wannan hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zakka baya halatta ga mawadaci sai ga mutum guda biyar wanda yake da sifan wadata. Wanda na ɗaya wanda ya halatta yana da wadata ya karɓi zakka shine wanda yake ma'aikacin zakka. Wal amilina alaiha, a nan in mawadaci ne ya cancanci a bashi zakka. Da gharimin, wato wanda bashi yana da, ana ganin kamar yana da wadata amma bashi ya cinye shi. Da kuma wanda ya sayi zakkan da kuɗinsa, an cire zakka an bayar, shi ya sayi zakkar da kuɗinsa. Ko mutumin da yake da makwabci wanda yake talaka ne, aka bashi zakka, shi kuma ya bashi kyauta. Saboda haka ana nuna man cewa lokaci ya abin nan, za mu ƙara bayani akan wannan tambaya in Allah ya kai mu filin fatawa na gaba. Da fatan bawan Allah ina ji Malam Ibrahim da ya wannan tambaya zai biyo mu a filin fatawa na ranar talatan Allah ya kai mu. Za mu ɗora bayani akan tambayarsa na abin da ya shafi wannan. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa wa shugaban ƙasar Najeriya lafiya, ya maido shi gida lafiya. Dukkan shugabannin musulmi Allah ta'ala ya kara masu hikma da kariya wajen gudanar da shugabancinsu. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah Ubangiji ya kara albarka a rayuwarsu, wadda suke da rai, wadda suka rasu Allah ya musu rahama. Dukkan marasa lafiya Allah Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Dukkan mamatunmu Allah ya musu rahama. Mu kuma da muke raye Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu cika da imani, ya mana albarka a cikin wato iyalanmu da dukiyanmu da duk abin da ya hore mana. Malamanmu Allah Ubangiji ta'ala ya kara masu hikma, ya kara masu kariya. A kasashenmu Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Duk wani halin da muke ciki na wahala Allah ya yi mana. Allah Ubangiji ta'ala mu wanda ake shugabanta ya ba mu ikon yin da'a da biyayya wa shugabanninmu. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.